Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya shiryar da mu tafarkin addinin musulunci, wanda inda bai shiryar da mu ba, da mu isa mu shiryu zuwa ga wannan tafarki ba. Ba za mu iya shiryuwa zuwa ga wannan tafarki ba sai da shirya ta Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan kuma muna salati akan fiyayyen halittu wanda aka aiko shi rahama ga duniya, duniyar aljani da mutane. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi salati akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi da ayyuka na alkhairi har zuwa ranar gobe kiyama. Lallai ‘yan uwa, mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Hutubar mu tana cewa, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah game da kawunanmu, mu ji tsoron Allah a cikin al'amarin iyalanmu, haka nan kuma mu ji tsoron Allah a cikin dukiyoyinmu, mu ji tsoron Allah a cikin dukkan wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka mana. Haka nan mu ji tsoron Allah a cikin lokutanmu, a cikin kowane yanayi muke, lalle mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Idan kana cikin yanayi na wadata, ka ji tsoron Allah a cikin wadatarka. Idan kana cikin yanayi na matsi, ka ji tsoron Allah a cikin yanayin ƙuncin rayuwarka. Idan kana cikin yanayi na lafiya, ka ji tsoron Allah da lafiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Idan kana cikin yanayi na rashin lafiya, ka ji tsoron Allah a cikin wannan yanayi na rashin lafiya. Haka nan ya ku ƴan uwa, mu bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin dukkan lokutanmu, kada a ware wani lokaci ba a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ba, ko a ware wani lokaci a ce wannan shine lokacin bautan Allah. Mu yi gaggawa, mu yi tserereniya a wurin aikata ayyuka na alkhairi. Kada mu yadda ayyuka na sharri su zo su rigayi ayyuka na alkhairi fita a cikin gaban jikinmu. Kullum ya zamana aiki na alkhairi shi yake fitowa daga ɓangarenka, ba aiki na sharri ba. Mu yi ƙoƙari mu dawwamar da hakan a rayuwarmu gaba ɗaya kafin mutuwa ta riske mu. Kamar yadda muke gani, ‘yan uwa, rayuwa a kwana a tashi, lokaci na tafiya da gaggawa, kamar yadda idan aka saki kibiya. Lokaci bai jiranka, lokaci baya jirana, haka na lokaci bai jiransa bai jiranta. Kowane irin mutum ne, babu wanda lokaci zai jira shi. Da haka idan kaga yau kana da dama, kana numfasawa a duniyar nan, to yau ɗan shine kaɗai kasonka da kake da tabbas ka same shi. Mu ribashi wa'annan lokutan da muka ga kanmu muna rayuwa a cikin wa'annan lokuta gwargwadon iyawarmu. Kada mu yadda wa'annan lokutan su kubushe mana ba mu aikata ayyukan da za su amfane mu a duniyarmu da lahirarmu ba. Kamar yadda a yau mun tabbatar muna rayuwa a yau, to yau ɗin kasonmu ne.
Amma maganar gobe ko jibi ko gata, wannan ba lalle ba ne. Ta iya yiwa goben nan ya zama namu, muna iya aikata ayyuka na alkhairi a ciki, amma ta iya yiwa goben nan na wa'yansu ne daga cikinmu, ba dukkanmu ba dai. Akwai yiwuwar kuma goben ma ya zama na wa'yansu ne ba namu ba. An gane ko? To tunda ko haka ne, duk abin da aka ce na wani ne ba naka ba, to idan goben ya zama na wani ba naka ba, ina fa'idar take? Ka tsaya kana cewa gobe zan yi kaza, jibi zan yi kaza, gata zan yi kaza, baka aiwatar da shi a yau ba, to goben ya zo ba naka ba, ina fa'ida? Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Kamar yadda muke gani a yau muna cikin watan Sha'ban, kenan tsakaninmu da watan Ramadan ‘yan kwanaki ƙalilan. To don haka sai ya zama da yawa daga cikin mutane sun riga da sun kame, sun dakatar da azumi na taɗawu'i, sun dakatar da waɗansu ayyuka na ibada, waɗansu alkhairan da suke gabatarwa sun dakatar. Me yasa? Suna shiri na watan Ramadana, ko ba haka ba? Da yawa azumi na taɗawu'i an dakatar saboda a shirya watan Ramadana. Hakan ya yi kyau, amma idan har Allah ya tsawaita maka rayuwanka zuwa watan Ramadanar kenan, ko ba haka ba? Da amma ya idan ka dakatar da azuminka na taɗawu'i, wanda ka saba gabatarwa Litinin da Alhamis, ko kuma kwana 3 a cikin kowane wata, kace ka dakatar da su yanzu Ramadana ya kusa, sai Ramadanan ya zo sai baka kai ga Ramadanar ba. Wace riba ka samu? Ka samu riba ko ka yi asara? To da haka abin da kake rayuwa a ciki shine tabbas naka. Kada mu sake mu dakatar da ayyukan na alkhairi da muke gabatarwa, bal idan akwai yiwuwar mu ƙara ma mu ƙara. Idan wata Ramadanar bai same ka ba, kuma kai ka dakatar da wa'annan ayyuka baka aikata su a cikin watan Shaban ba, matsayinka misalinka kamar misali ne mutum wanda ya ga hadiri ya taso, sai ya zubar da ruwan da ke cikin butarsa, sai hadirin ya watse. To kun ga yayi asarar ruwansa, sa'an nan ko wannan ruwan da yake jiran zai sauko bai sauko ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa muna so ne mu jarabce ku game da abubuwan da muka baku, amma ku yi gaggawa wurin aikata ayyuka na alkhairi kafin lokaci ya ƙure muku. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gaggauta ayyuka na alkhairi. Ya ku bayin Allah, idan ka kasance a cikin hali ka samu damar aikata wani aiki na alkhairi, to kada ka jinkirtar da wannan aikin zuwa gobe. Idan yau kana da damar gabatar da wannan aikin, ka yi ƙoƙari a yau ɗin nan ka gabatar da wannan aikin, kada ka ɓata lokaci. Idan kana da damar gabatar da aiki na alkhairi da asbahi, kada ka bari maraishe ya same ka baka gabatar da wannan aiki ba. An gane ko?
Sa'an nan waɗansu daga cikin mutane an wayi gari hatta zakka, lokacin fitar da zakka ya yi, wani tun watan Sha'ban, wani tun cikin watan Rajab, amma sai ya jinkirtar da fitar da wannan zakkar, yana cewa sai cikin watan Ramadana, bayan ko lokacin fitar da zakka ya yi, da dalilin cewa ba da sadaka, ba da zakka a cikin watan Ramadana ya fi lada, ya fi falala, Allah ya fi son haka. An gane ko? To wallahi al'amarin ba haka yake ba. Duk wanda ya aikata haka ya saba wa shari'ar addinin musulunci, kuma ya saba wa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina wata an gane. Babu wanda zai aikata hakan sai wanda yake ya jahilci amfanin kansa, ya jahilci kuma amfanin ‘yan uwansa. Sa'an nan kuwa bai bambanta tsakanin abin da yake wajibi da abin da yake mustahabbi, bai bambanta tsakanin abin da yake farilla da abin da yake na nafila. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Za mu fahimci hakan a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan muka kalle ta tsaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita azumi a cikin watan Sha'ban sama da yadda yake azumi a sauran watanni na shekara gaba ɗaya in banda watan Ramadan. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta rawaito mana hadisi take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana azumtar wani wata ba adadin kwanaki mai yawa sama da yadda yake azumtar kwanakin da ke cikin Sha'ban. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtar Sha'ban gaba ɗayansa. A wata riwaya tace Annabi ya kasance yana azumtar Sha'ban in ba kaɗan ba. Yakan azumci mafi yawan kwanakin da cikin Sha'ban. Babu wata wata da Annabi yake azumtar kwanaki masu yawa kamar yadda yake azumtar kwanaki masu yawa a cikin watan Sha'ban. An gane ko? Wannan hadisin yana nuna mana cewa akwai buƙatar a sai mu shirya watan Ramadan ta hanyar yawaita ayyukan ibada kafin shigar wannan watan, ba wai mu dakatar da ayyuka na ibada ba. Idan kana azumtar Alhamis da Litini dama, to idan watan Sha'ban ta kama, ka samu ka jero kamar sati guda ɗaya hakan nan kana azumi. Ko ka azumci kwana 10 a cikin Sha'ban, wannan shine kana shirya watan Ramadan. Ba wai ka rinka shiga cikin da abinci wai kana ma watan Ramadan shiri, a'a, baka ma watan Ramadan shiri ba, kama da gangan jikinka shiri. Dan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu sanin yadda ake shirya watan Ramadan. To sai ya karantar da mu idan watan Sha'ban ta kama, shi yakan ruɓanya azuminsa da yake a cikin wa'ansu watanni. Haka nan hadisin da Abu Hurairah ya rawaito mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada wani daga cikin ku ya gabashi watan Ramadana da azumin rana guda ko kwanaki biyu. Annabi ya hana. Watan Ramadana saura kwana ɗaya watan Ramadana ya kama. Kamar misali ashe gobe ana tsammanin za a fara azumi, kai sai ka yi azumi yau. Ko kuma jibi ana tsammanin za a fara azumi, kai sai ka yi azumi yau da gobe. Annabi ce a'a, Kada a yi haka. Annabi ya hana. Annabi ce in banda mutumin da ya kasance dama yana azumtar waɗansu ranaku ko wata rana, sai wannan rana ta faɗa a yau, ana tsammanin kuma gobe za a tashi da azumi watan Ramadana. Annabi ce to shi kan ya azumci wannan ranar. Me muka fahimci a cikin wannan hadisi? Abinda hadisi ke nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗakar da mu cewa aiki na ibada wanda kake gabatarwa, kada don tahowar watan Ramadan ya sa ka dakatar da wannan aiki. Ba ka da tabbacin cewa Ramadanan zai tadda ka ko ba zai tadda ka ba. Da haka ka yi ƙoƙari ka gabatar da aikin da ka saba a kowane lokaci, shine kasonka. Amma game da hani kada ka yi azumi rana ɗaya kafin a fara watan Ramadana ko kwana biyu, saboda masu zurfafawa, masu zurfafa, masu tsanantawa akan addini, kada su samu kafa su rinka azumi kwana 30 da wani abu, su fara azumin watan Ramadan tun watan Ramadana bai kama ba, sai su gina mutane akai a rinka ganin kaman a'a, akan fara wannan azumin ne kafin Ramadana ya kama. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hani. Ya ku bayin Allah, kamar yadda muke gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dakon shigan watan Ramadana da haƙuri, yana tanada wannan watan, amma gami da haka duk bai bar aikata aiki na alkhairi, abinda zai iya aikatawa duk yana gabatar da shi kafin watan Ramadana ya shiga. An gane ko? Sa'an nan ya umarci ga wanda yake nufatar waɗansu kwanaki ya azumce su, kada ya dakatar da wannan azumin nasa saboda fuskantar watan Ramadana. Ko da ya zamana wannan azumin zai jawo masa ba zai samu tazara tsakanin azuminsa da watan Ramadana ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙoƙari yayi. Idan ya aikata hakan, yakan samu fa'ida ɗaya ko biyu. Ka gabatar da ayyuka na alkhairi a cikin watan Shaban. Idan watan Ramadana ya tadda ka da rai, ka ƙara da ayyukan alkhairi a cikin watan Ramadana, ka samu riba biyu. Ko ba haka ba? Idan ko Allah ya taƙaita maka rayuwanka, watan Ramadanar ba ta same ka ba, to nan kai kaga dai ka fa'idantar riban ayyuka na ibada a cikin watan Shaban, alaysa kazalik? To da haka ka yi ƙiyasi akan haka da sauran ayyuka na ibada gaba ɗaya. Idan karatun Alƙur'ani kake yi, ka ci gaba da yi, ka ƙara da zimmar cewa idan watan Ramadana ne ya shigo kuma za ka ninninka. Ina wata gane. Wannan shine ake nufin ana shiryawa watan Ramadan, ba wai a dakatar da ayyuka na alkhairi sa'an nan ashe ana ma watan Ramadana shiri ba, a'a. Amma game da ɓangaren waɗanda suke jinkirta fitar da zakka bayan ko lokacin fitar da ita yayi, to wannan tunani ne iri na shaiɗan. Kun san shaiɗan yana ɗanɗana tarko a hanyoyi daban-daban na ɗan adam, ta yadda idan ya gaba zai iya kama ka ta wannan hanyar ba, ya tsallaka ya je ya ɗana tarko a can wata hanya a gaba. Ba dai Iblis ya tabbatar za ka yi azumin watan Ramadana ba, ya tabbatar kuma kana fitar da zakka ba, to bari ya kawo maka wasasin cewa wannan zakkar taka lokacin yayi a cikin watan Shaban, amma ai tsakanin Shaban da Ramadan babu tazara, ka bari mana tunda sadaka ta fi lada a cikin watan Ramadana, ka jinkirta da zakkanka. To kaga idan ka karɓi shawaran Iblis sai ka zo baka fitar da wannan zakkar ba, kana jiran watan Ramadana zai kama ka fitar, sai baka kai wannan watan Ramadana ba, menene matsayinka? Menene matsayinka? Kaga kai da kanka baka san inda kake ba. To.
To don haka sai a yi hattara. Sa'an nan kuma ‘yan uwa, idan kana ganin cewa ka fitar da sadaka ka ba wa ‘yansu a cikin watan Ramadana, ka samu lada ninkin ba ninkin. Da wataƙila wani bawan Allah yana nan da zakkar da zaka ba da cikin Shaban da ita zai tana da abincin buɗe bakinsa a cikin watan Ramadana gaba ɗaya. Watan Ramadana ta kama da kwana ɗaya ko kwana biyu ka fitar da zakka. A madadin da wannan bawan Allah ya yi buɗe baki da abincin zakkarka a cikin wa'annan kwanaki gaba ɗaya, yanzu ka rasa wannan ladan. Babu fa'ida. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To kamar yadda na gaya muku, Iblis yana nan yana ɗanɗana tarkonsa a kowane lungu da saƙo na rayuwar ɗan adam. Haka nan kuma ya bayin Allah, mu kwana da sanin cewa duk mutumin da lokacin fitar da zakkansa ya yi, sa'an nan ya ƙi fitar da wannan zakkar ya tanada ta, da gangan kuma ya yi ba wai bisa ga mantuwa ba, to wannan mutumin ya aikata zunubi mai girma. Saboda me? Ana buƙatar zarar lokaci ya yi ka gabatar da abin da aka umarce ka ka gabatar a cikin wannan lokaci. Kamar lokacin sallan azhar yayi, ka jinkirta wannan sallar, gwargwadon yadda kake jinkirta wannan sallan, gwargwadon yadda kake asarar ladarka. Idan ka bari har lokacin sallan ya fita gaba ɗaya baka aiwatar da wannan sallar ba, to ka ɓata ladanka. Shi yasa ma wa'insu malamai suke gani hatta ma gabatar da zakka kafin lokacin sa yi ma ba daidai ba, saboda shi ma yana da lokacinsa na musamman, ibada ce wanda aka sanya mata lokaci. Amma idan mutum zai fitar da wannan zakkar, ya ce to ya ajiye ya ware zakka, zakkar ta bana dubu kaza, amma ba zai miƙa ta ga waɗanda suka cancanta a ba su ba sai watan Ramadana ya shiga, to wannan kuma ya ɓata al'amarinsa. Ya aikata aiki na alkhairi amma kuma bai samu cikakken ladan yadda ya kamata ba. Ina fata an gane. Da ashe ma wannan zakkar za ta faɗa wani yanayi ko ta halaka, to wajibinsa ne ya sake nemo waɗansu kuɗaɗe adadin abin da ya fitar da wannan zakkar ya biya, saboda shi ya yi sakashi. Amma da ran da ya fitar ya miƙa shi kenan da ya huta. To duk wani jinkiri a cikin aiki na alkhairi dai asara ce ga ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wata Ramadana a cikin lafiya da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gudanar da ayyuka na alkhairi a cikin watan Ramadana. Wa'inda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsu kafin wannan lokacin, muna musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Allah ya ji kansu da rahama. Allah subhanahu wata'ala ya sanya su a cikin ni'imarsa da rahamarsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.